Kafin su yin, sai aka samu wani matsiyacin malamin makarantar sakandare da ake ce masa Samuel Paty, wanda yake koyar da history da geography wa yara 'yan makaranta. Sai ya ce da su, gobe zan zo in yi muku koyarwa akan tarihin ƙasar Faransa wajen ba wa mutane 'yancin faɗan albarkacin bakinsu, kuma zan zo muku da misali da zai ba ku mamaki. Sai ya zo da waɗancan hotuna da aka buga a jaridar tun na wancan lokacin, sai ce da shi zai yi amfani a matsayin teaching aid ya nuna wa yaran yadda 'yancin faɗa albarkaci yake a Faransa. Gashi an zana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma wannan ba abin da ya faru, don haka akwai 'yanci. Da ya shigo sai ɗalibai musulmi, saboda ba wani yanki da zaka je ƙasar Faransa inda babu musulmi, sai suka ce su ba wannan abin in ya yi shi ba zai zo masa da kyau ba, don haka ya bari. Da ya zo sai ya ce ni ba na so in taɓa ku, don haka ku fita aji. Sai ya kore su. Da ya kore su sai nuna wa yara, aka yi ta dariya. Wannan abin da ya yi sai sa wani yaro matashi ɗan shekara 18, wanda yana ɗaya daga cikin yaran da iyayensa suka yi gudun hijira da shi daga ƙasar Ceceniya. Kun san ƙasar Ceceniya? Yaro mai suna Abdullah Abu Yazid, ranar 16 ga watan Oktoba ɗin nan da yanzu ta ƙare, ya je ɗauko wuƙa ya danne wannan mutum sai da ya masa yankan rago. Ya ce ai mun ce maka kar ka tsokane mu, wannan abin da muka yi maka bai kai zafin abin da ka yi mana ba, saboda iya abin da za mu yi maka shine mu cire wuyanka, ba za mu iya sama da haka ba, amma muka cire wuyan dukkan mutanen duniya ya fi mana sauƙi akan ka taɓa mutuncin Muhammadu Rasulullah. Haka ba za mu iya ramawa gaba ɗaya ba, sai dai mu ɗan taɓa abin da ba zai yi mu yi sama da hakan ba ne. Haka ya cire wuyan ɗan iska. Wannan abun ya hargitsa ƙasar Faransa, wanda ya sa aka je neman wannan yaro garin ba a kama shi ba har aka harbe shi. Shugaban ƙasar Faransa a yanzu Emmanuel Macron ya fito ya yi jawabi wa ƙasa gaba ɗaya akan nuna baƙin ciki da alhini akan wannan abin da aka yi musu, wanda ya ce neman tsokanar manya-manya daga cikin ginshiƙan da aka gina ƙasar Faransa a kansu ne shine 'yancin ɗan adam na faɗan abin da albarkacin bakinsa ya bashi. Don haka tun da aka kashe wannan mutum da kuma abin da aka yi musu na harin da aka kai musu a baya, wanda ya ce ba su gama ramawa ba sakamakon zane-zanen nan da aka yi, ya ce wannan abin ya nuna cewa addinin musulunci ma gaba ɗayansa yana cikin hali ne na ha'ula'i. Ya ce yana cikin hali na rikita-rikita wanda ya rasa inda zai kulla ne, sai dai ya bi ta hanyar yanka mutane. Wannan kuma ya zama ba ana zagin Abdullah Abu Yazid ba, ana zagin wa addinin musuluncin gaba ɗaya. Sannan kuma ya ce za su tsaya su kare mutuncin ƙasar Faransa da wannan haƙƙi na faɗar albarkacin baki. Daga cikin haukar da wannan mutum ya nuna, har da sanyawa a jikin gine-gine na gwamnati aka rinka sanya majigi kyauta, ana sa waɗannan hotuna duk mai wucewa akan titi ya gani. Kuma ya ce mutane su fito su yi zanga-zangar siyasa su nuna cewa suna tare da 'yancin faɗar albarkacin baki, kuma yana tare da jaridar Charlie Hebdo, sannan kuma yana alhinin mutuwar wannan Samuel Paty da aka kashe sakamakon wannan 'yanci.